Da fatan ka yi min zane na.
Ina na goge hotonki? Ba a waya kika tura min ba? To tun a ranar ma ni na goge shi.
Ka goge?
To me zan yi da shi?
Shi kaɗai ne da ni fa, akan me zaka goge min hotona?
Zan tsaya ina kallon ki ne?
Aikin banza, aikin wofi. A haka zaka ƙare, ba za ka taɓa ci gaba ba.
Amma na yi miki uzuri da yiwuwar ke 'yar mahaukata ce.
Ha, kai me haka?
To idan ka ƙara kiran wannan namba sai na ci maka mutunci, banza shashasha ba gidaje.
Matan nan bar kanta ta ba da namba ta ce in ka zo ka kira ta.
Ni ma ta kirawo ni, amma ni ma ta rama abin da kai wa mahaifiyarta.
Amma baba, wannan yare sai na ci mata mutunci.
Kai? To wallahi ba zan ƙyale shi ba, mama ba ni wayar.
To me zaki masa?
Igiyar So labari ne na soyayya, labari ne na ban al'ajabi, labari ne na ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Igiyar So.
Ko da wannan yare ta ƙara kiranka, da Allah ka daga.
Wallahi sai na daga.
To ba iyaye na ka zaga ba, naka ka zaga. Kuma wallahi idan ka ƙara kiran wannan layi sai na ci maka mutunci, hukuma ce za ta raba ni da kai. Banza kawai, jaki.
To Allah sa dai mama ta aure bace.
To sai me? Me zai faru?
Hakan yana nuna kin ƙara kiransa kenan ko?
A'a, ba nan masa bace.
Saboda haka yanzu ka ƙara kiranta.
Wallahi baba, yarinyar nan za ta raina ni.
To umarnin kanka zaka bi ko umarni na zaka bi?
Igiyar So labari ne na masoya guda biyu tsakanin mace da namiji, inda allura take ƙoƙarin tono garma, to sai dai ba a san inda gizo ke tsakar ba, ta ina ta fara, ta ina za a ƙare. Igiyar So, Igiyar So.
To amma me yasa baka neme ni da wannan matsalar ba? Ai ka san ina tare da masu faɗa aji a ƙasar nan.
Ai kowa zai iya faɗin haka, saboda abu ne wanda yake a bayyane.
Kuma zan tabbatarwa da mutane maganar da nake faɗa gaskiya ce.
Igiyar So a wannan tasha tamu ta Arhouse Film Production a YouTube channel ɗinmu za mu riƙa kawo muku wannan shiri misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Litinin. Igiyar So, mashirin shirin da kuma ba da umarni shine Nura Mustapha Waye, darakta daraktoci.
Gaskiya kina da basira sa'a. Amma dama ke da kanki kin san cewa ai ba zan taɓa barin ki ba ko?
Na sani, Mu'azzam.
Waye ya mutu?
Alhaji ya rasu a sanadiyar bugun zuciya. Hajiya mahaifiyarsa da ta baka kuɗi kake jin wannan daɗin da kake ji a yanzu, ita ma ta rasa wani ɓangare na jikinta da bakinta a sanadiyar ganin gawar ɗanta. Me yasa, Mu'azzam? Me yasa?
A ke ce Sula. Ke kika jawo. Ke ce kika ki bari na in zauna cikin kwanciyar hankali da farin ciki.
Ba ni na janyo ba, Mu'azzam. Kai ka jawo da ka aure ni, ka sake ni. Ba wannan ne kawo min nisa yin magana da kai ba. Na zo ne yi magana ta ƙarshe da kai. A wasiƙar ka, ka ce Aisha ɗan Isa ce, kenan kana nufin ‘yar Alhaji ce. Sai dai ba haka zancen yake ba. Aisha ba ‘yar Alhaji ba ce, ‘yarka ce ta cikinka. Sai dai ka yi latti, Mu'azzam. Wasanka ya yi muni da yawa. Ba zan sake gina wani farin ciki ba bayan na sa mijina ya yi asarar ransa. Dama kafin ya rasu ya yi mana baki. Ya ce ba zai taɓa yafe mana ba sai mun ga bakin ciki.
Ki haƙuri Sa'adatu. Wallahi ban san cewa Aisha ‘yata ba ce. Da na san cewa Aisha ‘yata ce, ba zan taɓa ɓata mata asalinta. Ki haƙuri. Kada ki raba ni da ‘yata sa'a. Wallahi ina son ta.
Ka sa a ranka cewa ka yi nesa da ita, don ba za ka sake ganin ta ba. Dan zan nisanta ta daga duniyar mu ni da kai, mummunar duniyar mu ni da kai. Za ta je ci gaba da rayuwarta a can wata duniyar ba wannan ba. Sannan ba za ta sake ansa sunan Alhaji ba a matsayin uba. Domin na yi da na sani abin da na masa. Sannan kai ma ba za ka amsa sunanka a matsayin uba ba domin baka cancanci ka zama uba ba. Ladidi, Alhaji ya rasu. Ya kwana shi 3 da rasuwa. Mahaifiyarsa ta gamu da ciwon ɓarin jiki. Da a sanadiyar bincikar. Asalin Aisha ba 'yarsa ba ce.
Yayi waye mana haka?
Za ki gane ba Ladidi. Domin abubuwa sun faru a lokacin da kina aure a Nijar. Idan yanzu so nake kimin wata alfarma.
Yaya, kuma menene dai yanzu dai dole mu bari mu ji da wannan cutar da aka yi mana. Amma ya zama dole ki gaya min me yake faruwa.
Babu lokaci Ladidi, babu lokaci. Ni dai fata na ki riƙe min Aisha amana. Ki riƙe ta kamar ƴarki. Rike ta da asalin sunan mahaifinta Isa. Ga wannan daga wurin Aisha ne. Gwalagwalanta ne. Wannan kuma kuɗi ne. Dala Amerika. Na tabbata za su ishe ki. Ki kula da Aisha zuwa wani lokaci. Zuwa lokacin da zan samu nutsuwa na waiwaye ku.
Haba yaya, haka ai ba zai yi ba. Ya za ki tafi da yarinyar da ko sati 2 ba ta yi ba yaya, ki tafi ki bani da ita, haka ba zai yi ba.
Ina roƙon ki dan Allah. Ta tashi da sanin sunan mahaifinta Isa.
Ba zan iya faɗa ba. Ba dai kina nufin ki ce min wannan yarinya ba 'yar Alhaji ba ce?
Bar wannan magana. Ba yanzu ba. Ni dai abin da nake so ki yi shi ne, dan Allah ta tashi da sanin sunan mahaifinta Isa.
Malam ɗin da kike gani ba wai saurayi ba ne da har kika nace akan cewa shi kike so kuma shi zaki aura. Me yake da shi? Me ya tara?
Ni tunda Allah ya bani ke sai ki je can jami'a. Da yiwuwa ki samu saurayi ɗan bana bakwai mai zalzalo wando.
Tunani na ai ina ganin da ni da mijina mun isa mu tsaya kan auren ki ko? Amma ba wai ki tsaya ki lalle sai uwarki ta zo ba sannan.
To ai abin da ke damuna kenan. A ce ba uwa ba uba a aure, sai ka ci wacce aka tsinto daga bakin asibiti.
Ki haƙuri Amira.
To alhamdulillah. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana faruwar wannan al'amari har zuwa ƙarshen sa. Babu abin da zan ce miki sai dai in ce Allah ya saka miki da alheri. Ni dai ba yaro ba ne da zan tsaya ina cika ki da zaƙin baki. Ina cewa sweetie na, chocolate na, farin wata ta, tauraruwa da shauransu. Amma dai na yi miki alƙawarin zan yi miki soyayya ta gaskiya da kuma riƙon amana wanda bata gaza kamar taki ta ƙaramar yarinya ba.
Mahaifina ya mutu tun ban san ubana ba. Mahaifiyata bata zauna da ni ba sabida neman abin da za ta ciyar da ni. Ƙanwarta ce ta riƙe ni. Bata rashe ni da komi ba. Sabida haka malam, za ka zame min mijin marainiya.
Za a yi yadda kike so amaryata. Ubangiji Allah ya shige mana gaba ya sa mu cika wa juna alƙawari kuma mu riƙe amanar juna. Yanzu ki tashi mu je mu yi alwala mu yi sallah mu gode wa Allah subhanahu.
Ki fito min da fom ɗin nan da na baki jiya. Ina fatan kin cike dan gobe ne last day na submitting ɗin shi.
Wannan hular ta fi dacewa da kayan da ka saka. Ka ga daga yau ba ka ƙara zaɓen hular da za ka saka.
To na ji, na gode. Amma ba zancen da nake ba kenan. Ina fom ɗin da na baki ki cike jiya?
Gaskiya ban cike ba. Amma kafin ka dawo na yi alƙawari zan ci.
Baby, sirri take ta yi yawa fa. Abin da nake so ki fahimta shine idan ke baki damu da zuwa jami'an nan ba, to da ni da mahaifiyarki mun damu. Kafin in dawo ki ciki.
Kai dai je ka kada ka makara.
To sai na dawo. Uwar gidata ta kaina. Ya kamata dai a ce kina kammala jarabawar nan. To sai in zo in koya miki mota. Saboda na lura da cewa lalaci ya miki yawa. Ya kamata ki koyi mota da kanki ko dan saboda ki riƙa kai kanki makaranta kamar yadda sauran mata suke kai kansu masu gata.
Ka gaji da kawo ni kenan.
Ba zan taɓa gajiya da kawo ki makaranta ba. Amma dai abin da na sani shine mahaifiyarki ba ta so a ce ta saya miki mota ba ki hawa da kanki ba. Da haka dole zan koya miki. Saboda alƙawarin ta miki cewa idan ta dawo ke take so ki je ki ɗauko ta. To zan so a ce ke je ki ɗauko ta saboda ta ji daɗin hakan sosai. Hello? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. A lafiya lau wallahi, lafiya kalau. Eh, na dawo gida. A ba zan manta ba, bari in ɗauka ma yanzu in saka a mota. Abdul Ahmad ba? Ne to ai kar ki iya lalace. Ka. Allah shi ne ta. Sa'adatu. Sa'adatu. Kalle. Amira. Ina.
Ce ko ‘yata nisan ban gane ba. Wai shin mata ta ce ko kuma ta ce? Dole sai na tantance domin ban gane ba. Wai shin ta ce ko kuma mata ta ce? Mata ta ce da sinna ko kuma ‘yata ce? Mata ce ko ‘yata nisan ban gane ba. Wai shin mata ta ce ko kuma ta ce? Dole sai na tantance domin ban gane ba. Wai shin ta ce ko kuma mata ta ce? Mata ta ce da sinna ko kuma ‘yata ce? Mata ce ko ‘yata nisan ban gane ba. Wai shin mata ta ce ko kuma ta ce? Dole sai na tantance domin ban gane ba. Wai shin ta ce ko kuma mata ta ce? Mata ta ce da sinna ko kuma ‘yata ce? Mata ce ko ‘yata nisan ban gane ba. Wai shin mata ta ce ko kuma ta ce? Dole sai na tantance domin ban gane ba. Wai shin ta ce ko kuma mata ta ce? Mata ta ce da sinna ko kuma ‘yata ce?
Assalamu alaikum. Yawwa.
Ina ta kiran ka
Yanzu dare yayi kuma na dawo a gajiye gaskiya. Je ɗakin ki kwanta, ni ma zan shiga ɗaki in kwanta sosai.
Ba yau ba. Sai ka gaya min abin da na maka a cikin gidan nan.
Ni babu abin da kika yi.
To me yasa kake azabtar da ni? Ka ƙaurace abinci na, gadona, ba ka fira da ni. Kullum cikin baƙin ciki nake. Ka sa ni cikin tunanin me na yi maka na rasa. Na duba cikin wasiƙar mahaifiyata ko zan samu abin da zai ɓata maka rai. Ban samu ba. Me yasa ba za ka gaya min abin da na yi maka ba? Nemi gafara. Mu koma yadda muke da.
Na faɗa miki babu abin da kika yi min. Me ya kawo zancen komawa yadda muke da?
Malam, kowane ɗan adam ajizi ne, amma mai tuba ko a wajen Allah baya taɓewa. Ka ji tausayina, ka yi min rai. Ibrahim, ni yarinya ce marainiya, ban san komai ba, banda son ka da farin cikinka. Ka sani duk abin da ba ka so, zan bari. Saboda haka kar ka azabtar da zuciyar da ba ta son baƙin cikinka.
Mata ce ko ‘yata nisan ban gane ba.
Ki tafi ɗakin ki je ki kwanta sai da safe.
Wai shin mata ta ce ko kuma ta ce? Dole sai na tantance domin ban gane ba. Wai shin iya.
Kin ga yadda kika rame kika lalace tsakanin sati 2 da rabuwar mu kuwa?
Ba komai, amma me kika gani?
Dole akwai wani abu. Kin ga yadda gidanki ya koma? Don Allah ki gaya min Amira, ko dai kin yi wa malam wani laifi ne?
Ban san menene ba. Muna zaman lafiya da malam. Ya kai ni makaranta. Bai dawo ya ɗauke ni ba. Da na dawo sai ya ɗauki fushi da ni.
Amira, kar dai a ce da bai je ya ɗauko ki ba da kika dawo gida kin gaya masa wata magana, don na san fa halinki. Kuke ke da malam kamar Romeo and Juliet, ashe za ku iya samun matsala.
Ni ba wannan ba ke damuna. Malam ɗin da yake azabtar da kanshi da fushi, shi yake damuna. In bai ci abinci na ba, ba fita yake waje ya ci ba. Idan dare ya yi, a ƙofar ɗaki yake kwana. Yadda ya ga rana haka zai ga dare. Gashi mama ta kusa zuwa, don ta ce min za ta samu hutun ƙarshen wata.
Alhamdulillahi, kin ga kuwa tunda mama za ta dawo za a samu ƙarshen wannan matsala.
Yi haƙuri Ummi, tun da kika zo ko ruwa ban baki kin sha ba. Mu je ga mutum ya ci abinci.
Amira kenan. Ba dai zumuɗin so mahaifiyarta kike sa ki tun da safe da kika zo gidan nan har yanzu goge goge kike a cikin gidan nan.
Anti kenan. Kin manta ina gidan nan ke kika koya min yadda ake tsafta? Ina shigowa gidan nan sai na tadda ko ina ya ƙura.
Haka ne Amira. Na yi farin cikin auren ki Amira, sannan kuma ina kewar ki. Yanzu da ce kina nan, da duk wannan ƙurar duk da baki gan shi ba.
Yawwa, tun ɗazu da Dadi ya fita airport zai je airport ya ɗauko mama na, har yanzu ba su dawo ba. Kuma gaskiya ina son in je gida saboda miji.
An san miji. Ikon Allah. A'a, wato saboda mijinki. Kai, oh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ga ta nan ba ta Allah.
Amira Dari.
San da zuwa.
Ya
Zauna, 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 zauna a nan. A'a, yau hankali ya kwanta.
Kin ji matsalar da take damuna. Na kasa gaya wa kowa sai ƙawata Ummi. Sai ke da Allah ya kawo ki. Ki yi min mafita mama, ki yi min mafita. Ina son aurena, ina son mijina.
Amma na yi wa matsalar aure ƙuruciya.
Shi yasa kenan tun zuwa na jiya shin ki zo min san da zuwa. Ina cikin ce ke baki san me kika yi masa.
Ba zan miki ƙarya ba.
Kar ki damu. Yau za ta yi ƙarshe. Don mu iyayen Turai ne, ba na baƙar fata ba masu jiran biko. Yanzu zan je zan yi wanka, in shirya, zan je gidan da kaina. Dan in bi ba a san me ya faru tsakanin ki da mijinki. Duk inda yake ƙanshin abincinki zai dawo da shi gida. Kin ga? Daga nan sai mu samu damar sasantawa. A to ni dai ina nan ina jira. Ki zo yau sai dole sai kin koyi tsumman hannu. Ba irin na tafa shi kaɗa ba.
Assalamu alaikum.
Mu'azzam. Mu'azzam. Dama to kai ne Ibrahim mijin Amira?
Kwarai kuwa. Ni ne Ibrahim mijin Amira. Ke ce Sa'adatu sirkata.
Mami na haɗa na sani. Mama! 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 Ibrahim, da Allah zo ka taimake ni mu kai ta asibiti, mama! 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 Ibrahim! Ibrahim, dan Allah ka zo ka taimake ni mu kai ta asibiti. Ibrahim! Ibrahim! Ibrahim, mama kar ki mutu, Ibrahim! Mama! Dan Allah! Mama!
Gaskiya ta tsallake haɗari mai nisa.
Gaskiya likita ba inda za mu je. Za mu zauna mu jira ta, mun gode.
Gaskiya ba ta buƙatar surutu. Da na fi so ku nisance ta domin ba ta buƙatar surutu ko da a bacci ne. Saboda tana da ciwon zuciya.
Za mu yi haka likita, mun gode.
Wai shin mata ta ce ko kuma ta ce? Dole sai na tantance domin ban gane.
Ai wasan ya riga ya zo ƙarshe. Tunda yau gashi na auri 'yar da na haifa da cikina. Yanzu ne na tabbatar da cewa muna cikin baƙin cikin da Alhaji Idi ya mana bakin cewa za mu shiga. Kin gama da ni Sa'adatu. Amma ina tabbatar miki da cewa ke yanzu ne za ki fara naki. Abin da baki sani ba shine na gane cewa Amira 'yata ce tun wata ɗaya da suka Na tsani duniya saboda ƙazantacciyar laifin da muka aikata ni da ke. Ko da dai yanzu ba lokacin tone-tone ba ne, ba lokacin binciko laifi ba ne. Tun laifi ya riga ya bayyana, me ya rage?
Me ne mafita Mu'azzam? Me ce ce mafita?
Babu mafita. Babu mafita, babu.
Ibrahim, Daman kai ne ubana. Daman kai ne mahaifina. Babana, mahaifina, jinina, wai kai ne ka haife ni kuma ka zo ka aure ni. Lallai haka labarin yake, ba mafarki nake ba, ba fim nake kallo ba, sannan kuma ba littafi nake karantawa ba. A kaina ya faru. Ga na a fuskana, sannan a jijiyoyina, kuma a mahaifata. Ka san wani abu baba? Ina da cikin ɗana, ɗanka, jikanka. Zan yi ƙoƙari ya rayu, ya girma, ya san yadda kuka yi amfani da rayuwata da tasa don son zuciyarku. Ya san yadda muka biya bashin da kuka ci kuma. Na ban masa hukunci akan abin da kuka aikata. In ya yafe, na yafe. In ya tsine, na tsine. In ya ce mu haɗu a gaban Allah, ni ma haka zan tsaya tare da shi.
Me ke faruwa ne? Yarinyar nan kwana 3 ba ci ba sha bata fito ba.
To ni ma abin da na gani kenan. Yarinya kamar ta fi ƙarfin mu.
To, da ta ci dai abincin nan da kar ta ci, ni dai na san wanda ya rasu ya riga ya rasu kenan, ba dawowa zai ba.
Ni da ma na san arana. Yanda yarinyar nan take bala'in son mijinta, na san ba za ta taɓa karɓar rayuwa haka ba. Allah sarki Malam Ibrahim. Allah ya ji kansa da gafara.
Amin.
Dole fa wani daga cikin ku ya je ya same ta ya rarrashe ta, ko ta fito ta ci abinci ko a kai mata.
Zan je in same ta.
Na ce kada ki ce mun komai. Dama ina so in magana da ke, amma na kasa fitowa in miki magana saboda ina jin kunyar duniyata. Babana ya mutu, ƙasa ta rufe idon shi saboda gudun ganin abun kunya. Yanzu sauran ni da ke, ni kuma zan yi wa kaina lulluɓi. Sauran ke sai ki sanya zaki. Na ce kada ki ce mun komai. Mutanen da kika tara don zaman makokin mijina ba su san ubana ba ne. Ni ina jin kunya, ba zan iya ganin su ba. Gashi ni ina lissafi da iyayen da ba sa lissafi da ni. Don haka, na yi lissafin abin da za ki zaɓa a cikin lissafina. Zan kulle kaina a ɗakin nan, ba zan buɗe ba, har zuwa sanda Allah zai mun mafita. Ina so ki zama ke ce mai cewa mutane su ƙyale na inda nake a kulle. Amma in ba za ki iya ba, kin fi so in fito in ci abinci. Zan fito, amma da sharaɗi zan gaya musu abin da ya faru.
A'a, a'a Amira, kar ki yi dan girman Allah, kar ki yi.
Kin zaɓi in fita in je in gaya musu mijina ubana ne kenan? To ki fita ki je ki abin da na saki. Ki fita! Ki fita!
Ni ko yaya ina da tambaya. Dan Allah wai me yake faruwa ne? Da kuka mai da na bani ba kwa son sani. Yau wata 4 kenan Amira ta rufe kanta a cikin ɗaki. Ba ta hulɗa da kowa, sannan ba ta ci ba ta sha, kuma kin ɗaure mata gindi. Ke ma ba kya ci ba kya sha. Sai ka ce mutumin nan ya fi ƙarfin siriki a gare ki. Mijinki ne? Wannan ai ko da mijinki ne ina ganin ai iya zaman makokin da za a yi ke.
Ba za ki gane ba ne ta.
Ba zan gane ba. Sai dai ko idan ba za ki gaya min. Yarinya na fa ni na raine ta. Idan ma ubanta ta aura. Ai ina ganin na cancanci a ce a raba wannan abin kunyar da ni.
Wace ce uwarta a cikin ku? In ya zama dole sai mun mata tiyata.
Tiyata, doctor, ni ce uwarta.
Nas! Nas! Allah maza ki kai su reception. Su sa hannu a takardar. Maza ki dawo min da su don hajiya ba mu da lokaci.
Idan har wannan ɗa ya rayu, shi ne abin kunyar da ba za mu iya kankarewa ba. Allah ka ɗauke shi.
Hajiya, abin da ya sa na ce a kawo kuna don ne muku bayani. Mu mun yi namu, amma Allah ya nasa. Amma ɗanta ya zo da rai yana nan namiji. Amma za mu sa shi a kwalba domin kulawa ta musamman.
Likita ban gane me kake nufi. Ka fahimtar da mu da Allah.
To, Allah ya mata rasuwa.
Ta rasu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yayi rana ɗaya za ku fita daga asibitin nan da ke da wannan marayan. Da haka yanzu ya kamata mu sani cewa wannan yaron ya zama maraya. Ba shi da uwa ba shi da uba sai ke yaya. Yanzu ya kamata ki dinga cin abinci, ki sha magani saboda ki samu ƙarfin gwiwar da za ki riƙe wannan yaron. Su kuma waɗanda suka mutu, Allah ya ji kansu da gafara, shi kuma Allah ya raya shi. Ga wasiƙa nan Amira ta bayar, bari in karanta muku shi. Ga ɗana kuma ƙanina, jiƙa ne, sai ki riƙe shi cikin raɗaɗi uku da zan lissafa miki. Kashe shi ƙarin zunubi ne a kanki, yadda shi ƙarin bala'i ne, sannan renon shi hukuma ne a gare ki, don dole ya girma ya tuno abin da kuka binne ta kowace hanya. Amma ina da rai, da na taya ki zaɓar abu guda ɗaya, renon shi, don ko ba komai dole ki samu hukuba a wannan lamari. Kuma wataƙila ita hukuba kenan da zai sa Allah ya gafarta miki. Ina son a lokacin da asirin nan ya tonu, ki daure ki amshi ƙaddarar nan. Ki yi wa mata da maza masu halinki da halin babana Kuma mijina gargaɗi kan illar halin da kuka sa ni a ciki da kuma abin da kuka yi. Ni dai a ɓangare na na gafarta muku, kuma ina so ke ma ki gafarta min akan halayyar da fushi ya sanya na nuna muku.
Tantance domin ban gane ba. Wai shin ta ce ko kuma mata ta ce? Mata ta ce ta sinna ko kuma ya ta ce? Mata ce ko ‘yata nisan ban gane ba. Wai shin mata ta ce ko kuma ta ce? Dole sai na tantance domin ban gane ba.